شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Sirrin Ramadan. Shirin Sirrin Ramadan shiri ne da yake kawo muku tattaunawa da mashahuran malaman addinin Musulunci, karatun Alkur'ani mai girma da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za kuma ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, YouTube da kuma TikTok. Sunana Abu Dalib Muhammad da zan jagoranci gabatar da shirin nake cewa a dakace mu.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
So barkanmu da dawowa. Kamar kullum, shirin Sirrin Ramadan yakan fara ne da karatun Alkur'ani mai girma, inda ɗalibi Muhammad Ibrahim Yahaya zai karanto mana kaɗan daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Ɗalibi, gare ka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. صدق الله العظيم.
So madalla, barkanmu da dawowa. Kamar kullum, shirin namu zai tafi ne kai tsaye zuwa maudu'in namu na yau, inda Malam Aliyu Bello Jushi zai yi mana bayani akan haƙƙin iyaye da zumunci a watan Ramadan. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan kafa ta YCMC News a daidai wannan lokaci mai albarka. Maudu'inmu na yau yana da alaƙa ne da haƙƙin iyaye da kuma zumunci, musamman a wannan wata na Ramadan. ‘Yan uwa masu albarka, yana da kyau mu tuna wa kanmu cewa watan Ramadanu wata ne ko kuma wani lokaci ne wanda Allah ya ba mu shi domin mu gyara alaƙa, mu gyara dangantaka. Mafi girman alaƙa, a gyara alaƙa tsakanin bawa da Allah, sannan kuma bawa ya iya bakin ƙoƙarinsa wurin ganin ya gyara alaƙan shi tsakanin shi da bayin Allah. A Cikin bayin Allah kuma babu wanda haƙƙinsu ya fi girma kaman haƙƙin iyaye. Shi yasa yake da muhimmanci a daidai wannan lokaci da mutum yake cikin wannan ibada mai girma, ya iya bakin ƙoƙarinsa wurin ganin cewa ya sauke abin da ke kansa na haƙƙin iyayensa, kuma ya iya bakin ƙoƙarinsa wurin ganin ya kiyaye zumunci. Duk wanda ke azumi amma kuma yake ɓata wa iyaye, yake saɓa musu, ko yake yanke zumunci, to wannan lalle azuminsa na cikin haɗari. Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ya ambaci a kaɗaita shi da bauta, sai ya gwama wannan bautan da kuma biyayya wa iyaye da sada zumunci. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wa bidhil qurba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata. Ku bauta wa Allah, kada ku gwama shi da kowa wurin bauta. Wa bil walidaini ihsanan, iyaye kuma a kyautata musu. Wa bidhil qurba, haka nan su ma makusanta a kyautata musu. In ka ɗauki al'amarin iyaye, za ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya gwama bautansa da kyautata musu a matsayin abubuwa guda biyu da ba sa rabuwa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah ya zartar da cewa kada ku bauta wa kowa sai shi kadai. Su kuma iyaye an zartar da lallai su kuma a kyautata musu. Da kyautata wa iyaye muhimmin al'amari ne wanda yana zama wajibi ga mutum ya dage ya iya bakin ƙoƙarinsa wurin ganin cewa ya yi dukkan mai yiwuwa wurin kyautata wa iyaye. Kyautata wa iyaye yana da alaƙa da sauraron su, da girmama maganansu, da biyayya gare su akan duk abin da ba saɓon Allah ba, da hidimta musu, da ɗaukan ɗawainiyansu daidai gwargwadon ƙarfin mutum. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi ingantacce: ridallahi fi ridal walidain wa sakhatullahi fi sakhatil walidain. Yardan Allah, inda mutum na neman ta, to tana cikin yardan iyaye, kuma fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Da haka dukkanin wanda iyayensa ke fushi da shi yana cikin haɗari a rayuwarsa, domin yana iya kaiwa ya zuwa ga fushin Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma kai kanshi ya zuwa ga azaban Allah. Allah ya tsare mu. Sannan abu na biyu, ɓangaren da ya shafi zumunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ambata mana cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk wanda yake son a yalwata mishi arzikinsa, kowa na bukatan wannan, wa an yunsa lahu fi atharihi, a yi mishi jinkiri a rayuwarsa ya samu albarkar rayuwa ko kuma tsawon rayuwar ma, falyasil rahimahu, to lalle wannan ya riƙa sada zumuncinsa. Dan haka kuma yana da muhimmanci mu kiyaye cewa shi sada zumunci ba rama biki ba ne. Laysal wasil bil mukafi, wanda shi sai an mai sannan zai yi, sai an sada mishi sannan zai sada, sai an kyautata mishi sannan zai kyautata, wannan ba a ce mishi mai sada zumunci. Mai sada zumunci na hakika shine wanda ko da an yanke mishi, shi zai ƙoƙarin sadawa. Dan haka sada zumunci muhimmin al'amari ne wanda bai kamata a yi sakaci da shi ba, musamman a wannan lokaci na falala, a lokacin da ake ninninka ayyuka ko lada na ayyuka na alkhairi. Ka iya bakin ƙoƙarinka wurin ganin cewa 'yan uwanka ba su kai kukanka wurin Allah subhanahu wata'ala ba, balantana a ce iyayen mutum sun yi ƙorafi a kansa a wannan wata na Ramadanu. Muna fatan Allah ta'ala ya dacar da mu, ya ba mu ikon aikata daidai, ya ba mu ikon kyautata wa iyayenmu, ya kuma ba mu iko na sada zumuncinmu, ya kuma karɓa daga gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To madalla, barkanmu da dawowa. Masu kallonmu da saurare, yanzu kuma za mu karɓi wannan saƙo, a dakace mu.
Bankin Moniepoint ya gagara duk mai gasa. In sauƙin caji ne ko saurin aikawa. Ku buɗe Moniepoint, kowa ya buɗe zai more.
Jama'a, kuna buƙatar yin amfani da asusun ajiya na banki cikin natsuwa da kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata?
To ku tabbatar kun mallaki asusun ajiya na Moniepoint.
Bankin Moniepoint ya shahara wajen biyan buƙatun abokan hulɗarsa, domin kuwa Moniepoint ne kaɗai zaka iya ajiye kuɗinka ba tare da fargabar masu damfara ba, don kai ne kaɗai ke da alaƙa da asusunka. Muna buɗe personal account da zaka iya amfani da shi har ma ka buɗe wa iyalanka.
A bankin Moniepoint muna buɗe business account domin kasuwanci mai tsafta da kwanciyar hankali ga dukkan 'yan kasuwa.
Bugu da ƙari, muna ba da POS ga masu ƙanana da matsakaitan kasuwanci.
POS wanda baya makalar da kuɗi ko ba da kowane irin matsala ga abokanan kasuwanci.
Ba mu tsaya a nan ba, muna ba da katin cire kuɗi wato ATM ga masu personal Account da business account wanda za ka iya amfani da shi a ko'ina a faɗin duniya.
A don haka ku garzaya ofishinmu da ke kusa da ku a ko'ina a faɗin Najeriya domin mallakar asusun ajiya na Moniepoint domin biyan bukatun ku.
Ga masu buƙata a buɗe musu asusun ajiya ko su mallaki katin cire kuɗi na ATM ko POS machine, za ku iya samun mu a layi mai lamba 14 IBB Road, Mahuta, da ke kusa da National Eye Center, Kaduna.
Ko kuma ku kira mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08032399001 ko kuma 09022242533.
Za kuma ku iya samun mu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook mai suna Kabiru Abdullahi ko TikTok @KabiruAbdullahi, sai kuma Instagram @KabiruAbdullahi.
Kada ku bari a baku labari, domin kuwa bankin Moniepoint shine zaɓi na gari a gare ku wajen samun kwanciyar hankali a hada-hadar kasuwanci.
Bankin Moniepoint ya gagara duk mai gasa. In sauƙin caji ne ko saurin aikawa.
So madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai leƙa Madrasatu Hayatuddin, inda ɗalibai za su karanto mana kaɗan daga abin da ya samu. Ko me wa'innan ɗalibai suke ɗauke da shi? Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Hafsat Muktar Bornoma.
Sunana Abdullahi Muhammad Bello.
Za mu yi tambayoyi ne akan sira. Shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallam nawa sanda aka aiko shi a matsayin manzo?
Shekaru 40.
Shekara nawa aka yi ana saukar da Alkur'ani mai girma?
Shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina.
Shekara nawa aka yi ana da'awa a sirrance?
Shekara 3.
Wane ne farkon musulunta daga maza?
Sayyidina Abubakar.
Menene saƙon Annabi ga mutane?
Bautan Allah shi kaɗai.
Kawo mana ayar da take magana akan musuluntar aljanu.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
A wani shekara ne baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ya rasu?
Shekara ta 10 daga annabta.
Shekaran Khadija nawa sanda ta rasu?
Shekara 53.
A wace shekara ce aka yi hijira ta farko?
Shekara ta 5 daga annabta.
Mutane nawa ne suka yi hijira ta biyu?
Maza 88, mata 8.
Menene Isra'i?
Tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare daga masallaci mafi alfarma zuwa masallaci mafi nisa.
Menene Mi'raji?
Hawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa sama.
Yaushe aka yi Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Shekara 12.
Nan muka kawo ƙarshen tambayoyi akan sira.
To madalla, barkanmu da dawowa, inda muka saurari karatun sira daga ɗaliban Madrasatu Hayatuddin Islam. Ɗalibai, an gaishe ku. To masu kallon mu da saurare, duka duka a nan shirin namu na sirrin Ramadan na yau ya zo ƙarshe. A madadin kafar YCMC News, ni Abu Dalib Muhammad da na gabatar da shirin nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر،